Algusu ba nuna ba. Duk wanda ke algusu baya tare da ni. To kaga she ɗan kasuwa musulmi na ƙwarai baya ƙarya, baya yaudara, baya cuta. Akwai cuta har wajen tallata kasuwanci. Turawa sun fito da wani sabon tsari wanda mutane sai su ruɗu da shi. In kana da miliyan 2 kana so mai 100,000 misali, ya yi buƙatar sa a 600,000, ya sarka da 400,000, ya fi mai kashe ina ya yi amfani da 60,000 kai ya kashe dubu, ya sarka 40,000, ya fi jin daɗin rayuwa fiye da mai kashe 100,000. Ya ce saboda mi? Ya ce saboda mai kashe 100,000 nan zai saba da neman ya daina jin daɗinta. Sannan da duk ya rasa ta ya shiga uku. Sarkin musulmi da nama a hannun shi, da ƙunshin nama ne ko ƙafa akuya ce ko nama dai. Ya ce, "Jabir, ina aka samu wannan?" Sai ce, "Wallahi sha'awar nama ta kama ni, shine ne so wannan." Ya ce, "Kai duk abin da kai sha'awa sai ka siya?" Ya ce, "Ba ka tsoron ka zama cikin waɗannan da Allah a cikin Suratul Ahqaf yake ta azhabtum tayyibatikum fi hayatikum ad-dunya wastamta'tum biha? Daɗin ku da ya kamata ku ji a lahira, tun duniya kun canya abin ku. Sai ka rage wani daɗin mana don alkiyama." Saboda haka mumini ana so ya zan cikin ni'imar da Allah ya ban iya sayin shi. Nace a'a, wai ba da kuɗi? Nace wallahi ina da su. Ka ba da bashi ka yi ma ɗiyanka don nan gaba su ma za su yi maka. Ka ɗauki rabonka shine kai sadaka. Ka tudda saura da ci da sha da sutura da mota da gida, duk wani jin daɗin duniya tusuwa ne. Wanda zai karɓi albashi babu kuɗin transport da zuwa wurin aiki. To da an kai mai irin halin da malaman jami'a suke ciki yau 40 ga wata, to sai zan hitowa aiki ma bai iya yi. Shekarun baya da aka yi wasu shekaru 15,000 nake sa a wata. 15,000 a lokacin ban jin su gaskiya, don albashi na na da ɗan yawan da bani jin damuwa. A wata shekara zan aurar da yarinya, sai na ce a bincika, sai aka ce kana da 800,000 da wajen hamsin, daga dubu sha biyar biyar, saboda na ba su baya. To yanzu nawa kake so? Yanzu ana iya times three a baka irin wannan sau uku, sai ka ci gaba da biya. To kaga wanda ya makansa irin wannan mai iya ba da 15,000 a wata, nawa ya bayar a rana? ₦500. Saboda haka mai acaɓa yana yi aje ₦500 a yini, kaga ya aje 15,000 a wata. In yi irin watannin da na yi, ko da zai ahamo yana 850,000. Ƙarshen ta yana iya sayan wani babur. To wannan shi da abin da ya kamata duk ɗan kasuwa da ma'aikaci da mai tebur da mai shago da mai kwadago da lebara da mesin da kowa ya yi irin wannan, ya tara wani abu wanda nan gaba zai amfane shi. Ku sani cewa ina ka samo su, ya kai da su. Kuma daga ƙarshe wajibi ne mai kira ga a yawaita tuba zunubinsa da bala'insa. Banda haka kuma ai mu muminai ne, Allah yana jarraba mu duk mu koma ga Allah, ko ba haka ba? Da saboda haka ya ku ƴan uwa, a yi ta istighfari, a yi ta sadaka. Ya ku ƴan uwa musulmi, akwai matsaloli da dama da suke faruwa a wannan kwanuka, yana da kyau ko takaici ne a yi tsokaci a kansu. Matsalar Nijar tana ƙara rikicewa, ita ma akwai buƙatar waɗanda adda ikon sa baki a cikinta su sa, wanda adda ikon su ganar da hukumomin nan cewa haɗa kansu da fahimtar junansu da zaman lafiya tsakaninsu shi a ci gabanmu, shi a zaman lahiyanmu, to yana da kyau su yi. Wanda ba su da wanda hali su kuma su dage ga addu'a Allah ya kawo sauƙi. Ficewar Nijar daga ECOWAS za ka ji shi kamar abu ne mai sauƙi ba, abu ne mai sauƙi ba. Domin duk wanda kake tare da shi kan ku haɗe, kuna aiki tare, matsalolin ku iri ɗaya, kuna taimakon juna wurin magancewa, ya ce yau mun raba gari da kai, to akwai yiwuwar matsala ta ƙaru, ta ƙara yawaita. Sannan taron da ECOWAS ta yi na ministoci jiya ne ko jiya ko shekaran jiya, gaba ɗaya matsalar Nijar ba a kawo ta ba. Alhalin an sa akwai pending issues, akwai maganar rufe boda, akwai maganar hana su wutar lantarki. Duk waɗannan abubuwa ne da bai kamata a ce an kai lokacin da ma maganar su ma an daina yi ba. Saboda me? Saboda suna cikin abubuwan da ke ƙara muna bala'i. Kuma duk wanda ya tsokani fitina to ƙarshen ta fa sai ya yi wahala da ita. Yanzu daga radda aka yi juyin mulki a Nijar zuwa yau, farashin CD a duniya yana na yadda yake, naira fa. Yanzu ya kai ma in za ka iya shigowa daga Nijar da CD ɗinka ko daga Cotonou ko Lome ko Ghana.
Ka shigo Najeriya, za ka ɗauki kaya ne a araha saboda naira mu ta faɗi ta lalace. Za ka mu noma abinci su saya da sauƙi. Mu ɗauki kayanmu mu bayar, waɗanda muke sana'antawa da wanda muke ƙerawa su saya da farashi mai sauƙi saboda kuɗin suna da daraja. Kaga mu ma mun matsu mun wahala. Banda haka, ga dubban tireloli na kayayyaki aje a bakin boda na 'yan kasuwanmu na arewa, musamman yankin Sokoto da yankin Katsina da har yankin Yobe, babu inda babu kaya da suke jibge. Wasu ruwan damanar bara ma sun lalata su, wasu barayi sun shiga. Duk inda aka ce mota sama da 1000, baka iya gadin su. Barayi sun haura sun sassace abin da suke so. Kai, motocin nan ɗaya a ce suna aje wata 6 ko wata 5 ko wata 4 ba su motsi ko ina, alhalin motoci ne da ke kawo kuɗi. An yi hasara ko ba yi hasara ba? Saboda haka muna kira ga hukumomi da waɗanda abin ya shafa da masu faɗi a ji a Najeriya, don Allah su sa baki matsalar nan ta Nijar a warware ta cikin ruwan sai a kawo ƙarshen ta. Kuma akwai jami'an gwamnatin nan ta shugaba Tinubu wanda ke sakin baki su yi maganganun da ba su dace ba, har a cikin ministoci. Ya kamata a kwatse su, a faɗa musu su san irin abin da ke fita daga cikin kawunansu. Sai maganan zaɓen da aka yi na by election a jihohi daban-daban a wannan satin da ya gabata. Zaɓen jihar Plateau ya tada hankalinmu ƙwarai da gaske. Mu ɗauki misali mazaɓar Jos North, Bassa, Jos ta Arewa da Bassa, wanda zaɓe ne da ya tona asirin al'umma musulmi. Ɗan takara guda guda tilo ga kiristocin Plateau, amma ɗan takara bakwai ga musulmi. Cikinsu har akwai wanda ya samu ƙuri'a sama da 5,000, akwai mai 1,000 da ‘yan kai, akwai masu 500 da akwai masu ƙasa da haka da sama da haka, amma ƙarshe kiristan na ya wuce mai bi masa da ƙuri'a ƙasa da 500. Ya kuke ji da jam'iyya uku da don Plateau ba ma jam'iyyu ba ne, ƙungiyoyi ne. Waga ƙungiya ta yi nan, waga ƙungiya ta yi nan, waga ɗariƙa ta yi nan, wanga ɓangare ya yi nan. Inda mun haɗe kai a irin Plateau, in ko ina ka ce zaɓen musulmi ba wajibi ba ne, a irin Plateau ba ni zaton ka ce haka. Domin ko a Kiristan duk sadda aka samu wanda bai zaman lahiya da musulmi, kuna ganin bala'in kisan su da ake. To a haka a ce ba ku iya haɗuwa ku ɗora naku don ya kare haƙƙinku a majalisa, saboda Allah. Akwai maganan yawan cece kuce game da tafiyan ɗan gidan babanmu Dr. Ahmad Gumi zuwa Iran, wadda magana ce mai tsawo, kuma ya je da sunan tattauna maganar rikicin Gaza, amma ya dawo ga buge ya buge ga tallata Iran da tsarinta da shugabanninta da ƙasarta. To ina ga akwai wajibin, domin yadda Abdul Jabbar ya ɗauko kwangila a wancan lokacin, Abdul Jabbar yana kuɗi aka bashi, yana shi ma ba kuɗin aka bashi ba, wayo aka yi masa. Ai kwangila ba sai an baka kuɗi ake yin ta ba. To ina ganin wannan ita ma tana iya illa mai yawa idan ba tashi tsaye wajen ci gaba da karantar da aƙida. Don haka ina kira ga limamai akan mimbarori da malamai masu karantarwa a masallatai da makarantu su yawaita ɗauko magana shi annan a fahimce ta da kyau, kada a ruɗe mu. Duk ɓarawon duniya mai sauƙi ne banda ɓarawon aƙida, domin ɓarawon duniya zai sace maka arzikin duniya ne, ɓarawon aƙida shi zai halaka ka ne, ya haɗa ka da fushin Allah, ya jefa ka cikin wuta. Ya Allah, ka kawo mana sauƙi na rayuwa, ka ɗauke mana matsatsi da fitina, ka kawo mu shugabannin mu ɗauki, ka kama hannayen su, ka ɗora su ga abin da zai kawo mana maslaha, ya kawo mana ci gaba. Allah, ka ɗauke mana fitina da bala'i. Allah, ka saukar da ruwan sama mai albarka a wannan damina da take zuwa. Allah, ka sauwaƙe abinci. Allah, ka sauwaƙe abinci. Allah, ka sauwaƙe abinci. Allah, ka kawo aminci. Har yanzu akwai tashin hankali. Cikin sati 3 nan na ji labarin kidnapping ba ɗaya ba, ba biyu ba, uku ba a hanyar nan ta Kaduna. Sai gashi jiya ko shekaran jiya dan uwanmu Mustapha Buhari Sani ya faɗa cikin wannan tarko, ba a kama shi ba, amma saboda gudun fanfalaki ya shiga trauma. Yanzu haka yana an kawo shi nan Udus, yana cikin wani yanayi, bai san ma masu zuwa da masu fita ba. An auna ƙwaƙwalwarsa, an ce jini ya wawwatsu a cikin ƙwaƙwalwa saboda tashin hankali. To ina ga waɗanda aka kama? Akwai former bursar na Usman Dan Fodiyo wanda yakan yi sallan Juma'a nan, muna karatu tare da shi kullum ba ta garawa, da shi da iyalansa, yanzu haka su ma suna hannu. Akwai yan uwanmu da dama, kwanan nan abin ya ƙara tsananta. Haka muna roƙon Allah ya kawo sauƙi.
Muna roƙon Allah ya kawo ƙarshen wannan fitina kamar da ya kawo ƙarshen tashin bama bamai. صلوا على النبي الكريم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على آل إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم القدير يذكركم، واشكروا على نعمه وآلائه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون.